Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, in tsaya ne a inda muka ji Lamunde da Tankwai suka nutsa dawa, suka ɗaga wannan bawan Allah, suka fara tafiya saboda gari ya fara haske. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu tashi. Ana idar da sallah ta ƙwala mai aikin ta kira, "Ke Maryama, zo nan." A guje ta fito saboda masifar tsoronta da take. "Zan fita, Asra da Ansar ba su tashi ba. Idan sun tashi, ki kula da su, ki haɗa musu abinci, ki shirya su su tafi makaranta. Ni na tafi." Ta sa kai ta bar gidan. Oh, ko ina za ta da duku-duku haka? Allah ya kyauta. Ita mijinta ya ɓata amma ko a jikinta. Wani farin ciki ma take yi. Ta sa kai ta koma ɗakinta. A guje take tuƙin kamar za ta tashi sama. Tana zuwa ƙofar gidan su Afra, ta dinga danna mata hon. Ta kira ta, "Ke fa nake jira, gani nan." Jarababbiya uwar rashin haƙuri. Fitowa zan yi. Tana fitowa ta shiga gaban motar. "Ƙawata, baki da haƙuri da rayuwa. Duk wannan abin da kika yi bai ishe ki ba, sai kin haɗa da boka. Ya zama dole ko don mu ci kuɗi hankalin mu kwance. Amma da Suhail ya tara kuɗi iya kuɗi, ya hana mu mu wala. Baya son ya bar ni na je wasu ƙasashen, shi kawai sai wata Saudiya. Na gaji da zuwa sai Egypt, ita ma sai ban da lafiya. Su ko yara kina kallo sai dai a kai su Jidda. Ina son na zama big madam yaƙi, yanzu ai kin ga ya yi wa kansa, yana barzau, mu kuma mu ci kuɗi, mu yi waɗaƙa, mu je ƙasar da muke so mu wataya. He he." Suka ƙyalƙyale da dariya. "Kina wuta wallahi, ina bin ki da gas." Cewar Afra. Sai wajen 10 suka shiga garin Zaria saboda sun haɗu da cunkoso a hanya. Nan suka ɗauke hanyar Maƙarfi. Suka nutsa cikin wani daji, suka tsaya inda motar take tsayawa, nan suka fara tafiyar ƙafa. Suna hawa duwatsu, suna sauka. Sai da suka yi tafiyar awa guda sannan suka zo bakin wata ƙatuwar tsamiya. Nan suka ji wani amo mara daɗin sauraro. A nan aka ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya. "Muguwa 'yar gidan muguwa, kin yo gado, gado ba ƙarami ba. Na ga ko me ke tafe da ke. Abu guda ɗaya ne, tsofaffin nan ba za su manta da ɗansu ba, ba za su daina masa addu'a ba. Abu ɗaya za mu yi, za mu cire musu tunaninki a ransu, ba za su ƙara zuwa wajenki ba, ba za su ƙara miki maganarsu ba, amma sai kin maida musu da 'ya'yansa. Shi kuma ƙaninki an gama da shi, ga wannan ki je tsakar rana ƙarfe 1 ki dinga turare kina ambatar sunansa na tsawon kwana 3. To boka, ga wannan a siya wa aljanu shanu su sha jini." Ta ajiye bandil ɗin 'yan dubu-dubu guda 10. He ha ha ha, ku fita da rarrafe. Aka daka musu tsawa. Da rarrafe suka taho, suna tahowa sun zo daidai wani dutse suka haɗa ido da ita. Suka zuba mata ido cikin tsananin mamaki. A matuƙar razana ta kalle su. "Umma, me ya kawo ki wannan dajin? Me kika zo yi? Ya kai kika san nan?" A tsorace ta kalle ta tana kame kamen rashin gaskiya. Wallahi dama ƙawata ce Hajiya Asabe ta aiko ni." "Dama tana aiko ki kenan? Saboda mugun hali ba kya gayan." Cewar Jidda. "To amma a me kika zo?" "A motar haya nake, mai mashin ya shigo da ni iyaka." "Taimaka min don Allah na taho, sai mu koma Kano tare." "Ki koma da wa? Wallahi baki isa ki shiga min mota ba. Ki koma yadda kika zo. Matsalar ki daban tawa daban. Don baƙin ciki, kin san da nan ɗin baki taɓa kawo ni ba, sai aukin ki ce za ki je min gidan malamai." Ta ja tsaki. "Haba Jidda, mahaifiyarki ce fa. Bai kamata ba. Gaskiya dole ne mu jira ta ta zo mu tafi. Duk da ita ma laifinta ne, da ta sanar miki, da ba sai mu zo gaba ɗaya ba." Ta ja tsaki. "Wallahi ta ci darajar ki Afra. Wallahi da ba zan jirace ta ba. Ni da Allah ki sauri ki zo mu tafi." To ya albarka, bari na yi sauri. A wahalce suka ƙarasa gida. Sun yi sa'a ba wanda ya gansu. Suna shiga cikin farin ciki Tankwai ta ce, "Badi ya taimake mu, mun zo lafiya ba wanda ya gan mu. Yau ki sa shi a wancan ɗakin wanda ba a shigar shi. A nan za mu ajiye shi, za mu yi ta masa magani har ya warke don yana numfashi." "To Lamunde, na gode, Badi ya saka miki. Wai ke me yasa kike son wannan mutumin? Ganina da shi na farkon na ji ya kwanta min a rai. Ni kaina wallahi Lamunde ban taɓa jin son wata halitta kamar sa ba. Yanzu dai ni bana jin daɗi sosai. Ban gama dawowa daidai ba. Ki shiga daji ki haɗo magungunan ciwon kan nasa da raunukan jikin nasa kafin ya farfaɗo. To Tankwai, ki rufe ɗakin saboda kar wani ya shigo ya ga an buɗe.
Tana fita Tankwai ta koma ɗaki ta tsira masa ido, ko ƙiftawa ba ta yi. Ba ta taɓa ganin mutum mai kyansa ba. Gashi ita ta san ba kyakkyawa ba ce, wannan ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Ta ƙura masa ido kawai sai ta ji an faɗo jikinta. Ta yi matuƙar firgita, ta razana, tana ɗago kai ta ga Rama a jikinta. Tana wani irin kuka, nan da nan a kiɗime ta ja ta suka bar ɗakin. Ta kalle shi kamar yadda Laminde ta sa ta. Suka fito. Lafiyar ki kuwa Tankwai? Lafiyar ki kuwa? Tankwai, ina cikin masifa, rayuwata ta zo ƙarshe. Badu ba shi da imani. Ubangijinmu ne, amma baya tausaya mana. Kin san saura wata 2 bikin shekara. Mutum ɗaya ya rage wanda za a ba wa Baji jininsa. An ba da hayaƙi shi za a yanka. An ma kai shi kurkukun ajiya. Na shiga tara Tankwai. Jib kamar kayan wanki, Tankwai ta faɗi. Sai hawaye suka haɗu suka dinga rizgar kuka. Yanzu abin da sarki ya yanke kenan, a rasa wanda za a yanka sai hayaƙi, ko dan an ga iyayensa ba su da ƙarfi, ba su da komai. A kullum ina fatan ƙarshen wannan mulki na zalunci ya zo. Ki yi haƙuri, kin san ba za a taɓa fasawa ba. Dole shi za su yanka ko da sun samu wasu. Ki yi haƙuri kawai. Nan suka yi ta kukansu har suka gaji. Bayan ta ɗan samu nutsuwa, wai ko Tankwai waye a cikin ɗakin can? Don na shiga na gan shi a kwance. Nan Tankwai ta fara kame-kamen rashin gaskiya. Ki kwantar da hankalinki, mu ‘yan uwan juna ne, sirrinki nawa ne. Waye shi? Nan ta kwashe duk yadda aka yi ta sanarwa da Rama. Rama ta tausaya masa. Ki kwantar da hankalinki, ba mai jin wannan maganar. Zan taya ki kula da shi. Kin san irin wannan aikin babba ne, kuma ni na laƙanci duba marasa lafiya irin haka. Zan duba shi amma sai hankalina ya kwanta. Bara na je gida, zan komo gobe na duba shi. Na rasa hayaƙi, ya zan yi da raina? Ta ƙara saka sabon kuka. Ki yi haƙuri, ni ma ina cikin matsala. Ja'e ya rantse wannan shekarar za a aura masa ne, kuma kin san dole za a yi hakan, ban da wani zaɓi. Ta lallaɓa ta da ƙyar ta raka ta gida. Ta dawo ta tarar Laminde ta dawo, har ta haɗa magunguna, ta toshe masa kansa, ta saka na sirace a wuta. Gaskiya Jidda baki da mutunci. Uwarki ce fa kike mata haka. Dalla ƙyale ta. Wai ta san ko abin da kika aikata? Hehe, to ai ita ta sa ni, ita ta ban wannan shawarar. Don haka ni bani da matsala da ita. Tana ƙarasawa ta zube. Gaisuwa nake boka mai rangwame man kai. Ɗan duna kake, ga duna kake da gantali, gafalalle uban gafalallu. Shege kake mai mai da shege ya zamo tsinanne. Hehe, barka da isowa. Yanzu yarki ta tafi, eh, mun ma haɗu da ita. Suna jira na za mu koma tare. Duna ya taimake ka. Dama so nake a kama min ita a hannu sai yadda na yi da ita. Wannan take ya zama ni zan dinga sa ta, ni zan hana ta. Saboda boka ba ta jin magana ta. Haha tsinanniya, ai za a yi yadda kike so. Amma ki sani za dai ta dinga baki kamar ba za su ƙare ba. Za ta baki kamar mai zubar da shara a bola. Haka za ta maide ki wajen baki kuɗi, amma ba za ta taɓa yarda ki dinga yadda kika ga dama da ita ba. To godiya nake boka, ga wannan a siya wa jariran aljanu kayan wasa. Ke, ya daka mata tsawa, ba kuɗi nake so ba, jikinki za ki bani kamar yadda kika saba. Jiki na rawa ta ce boka suna jira na. Ka san shaiɗaniyar yarinya ce. Ƙawarta ce ta sa baki dama za su jira ni. Ka san wahalar da nake sha wajen komawa. Ha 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 ha, ina ruwana, amma ba zan bari su tafi ba. Zan aika ɗan ƙuiƙui yanzu ya tsaida su. Nan da nan sai ga wata bukka ta bayyana. Ba tsoro ba komai ta sa kai, ba abin da ke tashi sai wani masifaffen wari da ƙarni, yana wani irin hamami. Haka ya doso ta, tana ji tana gani ta bashi kanta. Haka yayi abin da zai yi da ita na tsawon awa 4 yana abu ɗaya. Haka ta fito a galabaice, tana zuwa ta tadda su Jidda suna ta naɗar barci. Ta sheƙe da dariya, wani aikin sai boka. Ta tashe su suka ja motar suka ɗau hanyar Kano. Tana gidan baya ta gaje, tana gidan baya ta baje saboda tsabar gajiya, ita kanta wani wari take yi. Baje ya taimake ka, Ja'e zai gana da kai. Ha ha ha, ku shigo min da gudan jini na. Yana zuwa ya zube. Ƙaho, ina so ka aura min Tankwai a wannan shekarar. Ina son ta, ita kaɗai koko da wasu? Ita kaɗai nake son tukun. An gama gudan jini na. Ko matan garin nan duka kake so za a aura ma bare Tankwai guda jallin jal. An gama. Ka sa a ranka ta zama taka, dama taka ce. Da farin ciki ya fito daga fada. Burinsa ya cika mallaka masa. Ja'e yana zuwa ya samu mahaifiyarsa da maganar. Hankalinta ya tashi, ba ta son ya lalata rayuwar yarinyar da bata san ainihin tarihinsu ba. Ta san ta ƙwarai, yarinyar kirki ce, tana jin ta tamkar ɗiyarta. Gashi sarki ya bashi ba mai hanawa, dole ta ɗau mataki. Sai ta bari sawu ya ɗauke ta saɗaɗa ta fita, ta ɗau hanya tana ta sauri.
Ta zo daidai gidan za ta sa ƙafarta, jiya sai an daka mata tsawa. Ke ina za ki? A kiɗime ta ja ta tsaya. Shin waye ya daka wa mahaifiyar Ja'e tsawa? A matuƙar mamaki ta tsaya, ta ƙaraso, Kalla ne mahaifin Rama. Ina za ki a wannan daren? Ko su ma zuwa za ki ku tafi da su a cinye su kamar yadda kuka yi wa hayaƙi? Ba ku da adalci. Sai ya fara hawaye, jikinta ya matuƙar sanyi. Ba haka a raina Kalla. Na fi ka tsanar wannan abun saboda al'adar garinku. Saboda al'adar garinku na rasa iyayena. Gwara kai dama ka saba, al'adar ku ce. Na zo zan gana da su ne bisa bikin da za a yi na Ja'e da Tankwai. Ban son kowa ya san na fito, ka taimaka ka rufa min asiri. Shikenan ki je, ina nan har ki saboda ban san me za ki aikata musu ba. Ba su da kowa, don haka ba zan bari ki cuce su ba. Ta sa kai gidan tana shiga, ta hango haske a ɗakin da suka kai wannan majinyacin. Majinyacin da suka tsinto suna can sun shagala wajen kula da shi saboda har yanzu bai ko motsa ba. Su ba sallama bare su san da zuwan mutum. Ba ma su san ta ba. Kai tsaye ta faɗa ɗakin, tana shiga ta gansu gurfane gaban mutum suna sa masa magani. Hankalinta a matuƙar tashi ta ce, me nake gani? Me wannan? Kun ɓoye mutum a gida? Kun san ana neman mutum guda? Kun san cewa wannan ba ƙaramin laifi ba ne? A razane suka juyo jin magana a bayansu. Hankalinsu bai ƙara tashi ba sai da suka je suka ga mahaifiyar Ja'e ce. Nan Laminde ta fara kuka. Ki mana rai ki taimaka mana, Badi ya taimake ki. Tsintarsa muka yi a ruwa, tausayi ya sa muka kawo shi muka ɓoye don ya samu lafiya. Mu kai shi hanya ya gudu. Nan Tankwai ta matso ta kwashe duk irin wahalar da suka sha ta shaida mata. Jikinta ya yi sanyi. Na karɓi uzurinku, amma dole sai na shiga cikin lamarin nan saboda tsoron abin da zai je ya dawo. Zan yi tunani akan maganar. Dama akan maganar auren Tankwai ce da Ja'e ta kawo ni. Sarki ya bashi an gama magana a fada. A matuƙar razane Tankwai ta miƙe. Ki min rai ki taimake ni, ban da kowa, rayuwata ta lalace. Ya zan yi? Ki yi shiru ki kwantar da hankalinki. Kin san ba wanda ya isa ya hana wannan abun, in dai kuka yi gardama ta kashe ku za a yi. Kuma kun sani, ki yi haƙuri ki aure shi. Abin da za a yi idan an yi auren, kar ki taɓa yarda da shi duk yadda za a yi. Kafin mu samu mafita kar ki bari ya yi miki komai Tankwai. Ɗana ne, na san ba shi da kirki. Ba na son sarautar garin nan ta koma hannunsa saboda ba wani canji da za a samu. Dan Ja'e ya fi ƙaho baƙar zuciya. Wani abun ma shi yake ƙara sawa a yi. Kullum fata nake canji ya zo. Na gode, na gode. Badi ya taimake ki. Zan yi yadda kika ce, ba zan ƙetare umarninki ba. Zan miki biyayya. Zan auri Ja'e. Amma da sharaɗi gefenki za a ajiye ni. Kar ki damu Tankwai, wannan mai sauƙi ne. Shi kuma wannan mutumin zan san yadda za a yi, bari na je dare ya yi nisa. Ta juya ta fita. Tana fita ta tarar har ya gaji ya fara bacci. Kalla tashi na fito mu tai, ka raka ni. Jiki a sanye ya miƙe yana da na sanin abin da ya mata da fari. Sannan suka shiga Kano 5 ta wuce. Afra ta fara ajiyewa a gida sannan ta wuce ta ajiye ummanta. Sai da safe Umma, zan yi miki aike. Tam shikenan ɗiyar albarka. Ta ja motar ta ta gida. Tana shiga ta tarar da direba na sauke Asra da Ansar daga makaranta. Tana ganin yaran zuciyarta ta ƙara baƙi. Kai Musa direba tsaya na haɗo ma kayan su maza maza ka mai da su gidan su Sahel. Na bar musu gaba ɗaya. Cike da mamaki ya tsaya yana kallon ta. Ta sa kai tana ƙwalla Maryama kira. Zo ki haɗa su Asra kayan su maza maza yanzun nan. Sai ta kai bayan magariba tana haɗa kayan saboda yawansu. Sai da ya fara kai su da wasu kayan Falmota sannan ya dawo ya kai ragowar. Asra ko a jikinta. Ansar ne ma yake ta kukan momi. Ita ko Asra dama ta fi sabawa da daɗi kuma baya nan. Gara ta koma gidan Hajiya Kaka ya fi mata. Sun fi bata kulawa. Hajiya ta kalli Musa direba. Hajiya ta kalli Musa direba da yake shigo da kaya. Kai lafiya, me ya faru? Hajiya ce ta ce a dawo da su nan, a dawo da su. Ba wani bayani, ita me take yi? Wallahi ban sani ba. To Allah ya kyauta, ku taho nan 'ya'yan albarka. Allah ya bayyana mahaifinku duk halin da yake ciki. Ku yi haƙuri, ita kuma mahaifiyarku Allah ya ganar da ita. Da sassafe Rama ta shiga da kayan aikinsu na mahaifinta. Ta ce masa Tankwai ba lafiya, za ta duba ta. A galabaice Tankwai ta fito ta faɗa jikin Rama. Rama na banu. Aurena ya tabbata. Wa zai kula min da wannan mutumin da na tsinta? Ya shiga raina. Na fuskanci ba komai ke ɗawainiya da ni ba sai tsantsar soyayyar shi. Gaban Rama ya faɗi. Ita ma a haka ta kasance tun da ta gan shi. Jiya ko bacci kasawa ta tana tunanin wannan mutumin me hakan ke nufi? Sun faɗa soyayya da wanda ba su san shi ba, zai mutu ko zai rayu ba su da tabbas. Mutum ne kamar su, Amma ba irin tufafinsu ɗaya ba. Nasa ya rufe masa ko'ina. Yana da kyau, ba ɗan yankinsu ba ne. Ya za su yi? Nazarin da Rama ta tafi kenan. Kwantar da hankalinki, ki kai wa Badu kukanki, zai taimake ki. Duk da shi ya fi sarkin da ahalinsa, duk da shi ya fi son sarki da ahalinsa, amma ke ki jarraba. Cewar Rama tana matsar hawaye, ita ma duka biyu tana cikin tashin hankali. Rasa hayaƙi? Ta ga wannan jiya ya shiga ranta, ashe Tankwai ta riga ta. Ba ta sake cewa komai ba ta shiga ɗaki, ta baje kayansu na aiki ta dinga masa wasu abubuwa kamar surkulle. Tana shaƙa masa wasu abubuwa, ta sa magani ciwon kan nasa, ta sa ƙyalle ta naɗe, tana zagaye shi da wani irin turare. Tana wasu maganganu tamkar bokanya. Kawai sai ji suka yana ta wani irin tari mai haɗe da atishawa. A guje suka shigo ɗakin har suna rigirge tsakanin Tankwai da Lamunde. A guje suka shiga ɗakin, tabbas shi ne yake tari. Ruwa na ta ɓulɓulowa ta baki ta hanci, har da ɗan jini-jini suka zo kansa suka durƙusa. Rama ta juyo ta kalli Tankwai ta ga yadda farin ciki haɗe da tausayinsa ke kwaranya a idanuwan Tankwai. Sai jikinta ya ƙara yin sanyi ta ce, "Ku ba shi iska, ban gama ba tukunna." Da hanzari Lamunde ta sa kai ta fice, da ƙyar Tankwai ta ja jiki ta fita, tana tafe tana waiwayensa cike da tausayin kansu ita da Tankwai. Cike da tausayin kanta ita da Tankwai, Rama ta ci gaba da aikinta na bokaye, don ko bokaye za a kira su, tunda me suka sani in banda surkulle? Allah ya mana tsari da jahilci. Ta ci gaba da yi masa surkullen, sai da ta ɗauki minti 40 sannan ta fito ta haɗa gumi ta gaji sosai. Ta kalli Tankwai da hanzari ta taso har tana zabga tuntuɓe. Ya jikin nasa? Ya farka ne? Ta ɗan yi jim kamar ba za ta ce komai ba. Eh, jiki da sauƙi, yana numfashi. Yanzu ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, amma ya samu bacci mai nauyi. Zai iya kwana 3 yana wannan baccin, amma kullum zan dinga zuwa ina duba shi, ina yi masa magani safe da dare. Zan je gida, ki zo ina son magana da ke anjima. Tom Rama, na gode miki sosai, Badu ya taimake ki. Ba komai, ta sa kai ta fice. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.